Audio Jungle.
Gwamnan jihar Kano ya bayyana ƙudurin shi na ɗaukar matakin da ya kamata ga dukkan kwamishinonin da suka kawo wasa a sha'anin gwamnati.
Audio Jungle.
Babbar Kotun Jihar Legas ta ƙi amincewa da buƙatar Godwin Emefiele na dakatar da shari'ar da ake masa.
Audio Jungle.
'Yan bindiga a jihar Zamfara sun yi garkuwa da aƙalla mutane 46 yayin wani hari da suka kai wa al'ummar garin Gana da ke jihar. Daga ƙetare kuwa, fiye da mutane 30,000 ne suka fice daga gidajensu yayin da wata gobarar daji ta mamaye yankuna da dama a gaɓar tekun Los Angeles cikin dare.
Audio Jungle.
To mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku ta cikin labaran jaridar Inda Ranka. Yau muna 8 ga watan Janairun shekarar 2025. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Kabir Basiru Fulatan.
Audio Jungle.
Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya bayyana ƙudurinsa na ɗaukar matakin da ya kamata ga dukkan kwamishinan da ya kawo wasa a sha'anin tafi da gwamnati. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin zaman majalisar zartarwa a karo na 23 da aka gudanar. A yayin zaman majalisar zartarwa, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya kuma bayyana wasu shirye-shirye da gwamnatin sake shirin gabatarwa domin ci gaban al'umma. To a nan kuma sabon mai bawa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf shawara a kan ayyuka, Injiniya Ahmad Ishaq Bature ya rasu kwana ɗaya bayan da gwamna ya rantsar da shi a gidan gwamnati. Har sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ya ce marigayin ya rasu ne a ranar Laraba a ƙasar Egypt. Sanarwar ta ƙara cewa gwamnan Kano ya nuna kaɗuwa ga rasuwar Bature, ya bayyana mutuwarsa a matsayin babban rashi ga iyalansa da kuma jihar Kano baki ɗaya. To a nan kuma Darakta Janar na Hukumar Kula da Masu Yi wa Ƙasa Hidima ta NYSC, Birgediya Janar Yushau Ahmad, ya tabbatar wa masu yi wa ƙasa hidima cewa za a fara karɓar alawuns ɗin Naira 77,000, daidai da mafi ƙarancin albashi, a duk wata. Da yake magana a Abuja yayin ƙaddamar da motar ma'aikata ta kamfanin Capital Express Insurance da ya bayar, Ahmad ya bayyana cewa an kammala duk shiri da suka shafi ƙarin alawuns ɗin. To a nan kuma hukumar ICPC ta gurfanar da tsohon shugaban ma'aikatan tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, Alhaji Ahmad Bashir Sa'idu, a gaban babbar kotun tarayya da ke jihar Kaduna. Haka kuma an gurfanar da wani jami'i a ma'aikatar kuɗi, Ibrahim Muktar, bisa tuhumarsa da suka shafe zargin almundahana da karkatar da kuɗaɗe. Rahotanni na nuna cewa ana zargin Bashir Sa'idu, wanda ya taɓa zama kwamishinan kuɗi na jihar Kaduna, da karkatar da kuɗin da suka haura naira miliyan 155 a watan Maris na shekarar 2022 ta hannun wani hadiminsa mai suna Mu'azu Ado. Hukumar ta ICPC ta bayyana cewa kuɗaɗen sun kasance na wata haramtacciyar hanya kuma hakan ya saɓa wa dokar kuɗaɗe ta shekarar 2022. To kuna sauraron labaran ne kai tsaye daga shafin jaridar Inda Ranka mai taken labaran gaskiya. A kuma za ku iya kasancewa da mu a duk inda kuke ta shafinmu na intanet a www.indaranka.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok, ko kuma adireshinmu na YouTube Inda Ranka TV. To madalla dai, kashin farko na labarun kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗora. Hedkwatar tsaro ta tabbatar da mutuwar 'yan ta'adda guda 38 da sojoji guda shida sakamakon wani hari a sansanin soji da aka kai a Sabon Gari na ƙaramar hukumar Dambuwa a jihar Borno. Daraktan yaɗa labarai Manjo Janar Edwin Buba ne bayyana hakan a wata sanarwa, inda ya ce kawo yanzu ba a bayyana sunayen waɗanda suka rasa rayukansu ga iyalansu ba. Edwin ya ce 'yan ta'addan sun kai hari ne a wani yunƙuri na ramuwa sakamakon kashe wani babban kwamandan su da soji suka yi. To a nan kuma 'yan bindiga a jihar Zamfara sun yi garkuwa da akalla mutane 46 yayin da wani hari da suka kai wa al'ummar garin Gana da ke jihar. Radio France International ta rawaito cewa masu tayar da hankalin na zuwa ne a daidai lokacin da wasu majiyoyi ke cewa ɗan bindigar daji Dogo ya sanya wa wasu garuruwa 23 a ƙaramar hukumar Tsafe duk a Cikin jihar Zamfara harajin naira miliyan 100 ko kuma ya kai musu farmaki. Sai dai kuma a zantawar da sashen Hausa na Rediyo Faransa ya yi, mazauna yankin sun ce babu wata barazana mai kama da haka. Kafofin yaɗa labarai na cikin gida da waje sun rawaito yadda gwamman 'yan bindiga suka farmaki garin Gana a jihar Zamfara cikin ranakun ƙarshen mako tare da buɗe wuta kan jama'a, wanda hakan ya janyo ƙona gidaje da dama tare da wajajen sana'o'in mutane da dama, tare da kora yara da mata cikin daji. To daga ƙetare kuwa, fiye da mutane 30,000, ciki har da fitattun jaruman Hollywood ne suka fice daga gidajensu yayin wata gobarar daji da ta mamaye yankuna da dama a gaɓar tekun Los Angeles a cikin dare. Ana sa ran yanayin zai ƙara taɓarɓarewa a yau Laraba yayin da guguwar iska da kuma yanayi mara daɗi suka tayar da gobara a yankin Palisades da yankuna biyu masu alaƙa da yankin Los Angeles, inji masu kamar yadda masu hasashen yanayi suka yi. Gwamnan California Gavin Newsom ya ayyana dokar ta ɓaci a ranar Talata. Gobarar ta lalata gidaje da dama tare da ƙona eka 3,000 a yankin. To ƙarshen labarun kenan, amma kafin ƙarƙarewa ga bitar wasu daga cikin muhimman kanunsu. Da farko kun ji cewa gwamnan jihar Kano ya bayyana ƙudurin shi na ɗaukar matakin da ya kamata ga dukkan kwamishinan da ya kawo wasa a sha'anin gwamnati. Babbar kotun jihar Lagos ta ƙi amincewa da buƙatar Godwin Emefiele na dakatar da shari'ar da ake masa. Daga ƙetare kuwa, fiye da mutane 3,000 ne suka fice daga gidajensu yayin da wata gobarar daji ta mamaye yankuna da dama a gaɓar tekun Los Angeles cikin dare. To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na shafin jaridar Inda Ranka, ni Kabiru Basiru Fulatan da na karanto nake cewa mu huta lafiya.